Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Hali Jari, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji Fatima da murmushi ta koma santa. Fatima ta durƙusa har ƙasa cikin girmamawa ta gaida Hajiya Sakina, ta gaida ma'aikatan gidan. Anti cikin tsokana ta ce, "Yau dai ga Fatima a gidanmu." Sai dai hankalin Fati ya kwanta, don kullum cikin bege take da Fati ɗan sadda kai tana murmushi. Bata yi mamaki ba don ta san Fadila mai ƙaunarta ce tun lokacin suna makaranta, babu irin kyautatawar da Fadila bata yi mata ba. Anti tana kaitsa tunanin Fadila ta cewa, "Fadila, ki shiga da ita tayi wanka, ta ci abinci, ta ɗan huta, don na ga gajiya take saboda gudun tafiyar da tayi. A yanzu babu abin da ya kamace ta illa ta kwanta ta huta." Fadila ta ji Fatima ta haɗa mata ruwan wanka, ta fito ta wanka, ta tadda breakfast na jiran ta tare da suka ci da Fadila. Sai da suka kammala ta dubi Fatima duba mai cike da nutsuwa ta ce, "Fatima, ki haƙuri, kar ki zaton ina son shiga rayuwarki ne shi haƙuri har na matsa sai kin zo gidanmu. A'a, ba haka ba ne, kurum dai na kawo ki gidanmu ne don na kwantar miki da hankali, ki huta, ki samu nutsuwa, sannan mu zauna mu tattauna matsalar da take ta sa kike son barin garin nan. Har na ji matsalar da kike cancanta ki tafi ƙawarki kwantar miki ya ce nuna wa duniya matsayinki a zuciyarsa. To don Allah wanda ya miki haka ina ya shi duniya nan? Anti, zaki samu mai son ki Mansur. Mutumin da ya so ki, ya azurta ki, ya bar ɓoye labarin ta tattara dukkan hankalinta, nutsuwarta, tana sauraron Fatima. Tunda Fatima ta fara ba labarinta har ta gama ko Tunda Fatima ta fara bata labarin har ta gama ko ƙwaƙwara tari Fadila bata yi ba. Sai da ta gama jin sannan ta isa wata nauyiyyar ajiyar zuciya, sannan ta hankali ta share hawayen da ya taru a idonta cikin jin kai da tsananin tace, "Yanzu Fati, da wanne tarihin ki amma baki taɓa faɗawa kowa ba?" Ita ma Fati cikin niyya tace, "To wa zan faɗawa? Daman ke kaɗai ce ƙawar da zan iya faɗawa sirrina. To kuma lokacin da muka rabu da ni da ke, ban san Mama Halil ce ta haife ni ba, domin sai radda za mu ta mutu suke cewa wace ce." Fadila ta gyaɗa kai tare da sharewa hawayen. Allah ya ji ƙan Mama Hali, su kuma waɗannan bayin Allah da suka riƙe ki, Allah ya saka musu da alkhairi, domin ban yi zaton ana ƙwarai a wannan zamani kamar su ba. Fati ta ce, "An sa musu ɗaiɗaiku ne, kin san dai Allah baya ƙarewa. Ina musu addu'a, bazan daina ba har sai radda na daina numfashi, domin bazan taɓa manta alkhairin su gare ni ba. Sun taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako." Fadila ta dubi ƙawarta cike da tab da hawaye, ita ma hawaye take, tace, "Gaskiya labarin ki ya tsuma min zuciya, sai dai ban ji daɗin yadda kika guji daga hannun waɗannan bayin Allah ba, domin kuwa ya ji zai yi zaton kina musu butulci. Ki duba ki ga irin mutuncin da suka yi miki, musamman Mansur da ya nuna miki halacci ya saki matarsa saboda ke. Kwantar ƙawarmiyanci nuna wa duniya matsayinki a zuciya. To don Allah wanda ya miki haka ya fi duniya nan, anya zai samu mai son ki kamar Mansur? Shin mutum ne son ki yayi yawa a zuciya har ya kasa ɓoyewa, sai da ya nuna idan aka wayi gari ba a ganki ba zai shiga cikin wani hali?" Fatima ta rausayar da kai, "Ƙwarai na san ban kyauta ba, to amma wannan hanyar da na bi ita kaɗai ce mafita gare ni, kuma ba abin da ya fi ke ce haka zaki iya yayin da kika gano tafiyar ki tafi alfanun da zaman ki tare da su. Ki duba girman al'amarin nan, Mansur uba gida ne wanda ko ba ni tamkar shi na riƙe a matsayin uba kowane a gare ni, shine majiɓincin dukkanin lamarina, amma tashi ɗaya ɓacin rai ya sa shi sakin matar shi, kuma wai zai aure ni. Meye gurbi na? Ba kya tunanin tsantsar ɓacin rai ne yasa shi furta haka?" Yayin da zuciyar ta sanya zai yi nadamar suɓutar bakin da yayi, tunda ni ɗin ba sa'ar shi bace, domin ni ba kowa bace kuma. Fadila ta katse ta, "Bana jin Mansur zai iya nadamar kalmar da ya furta, domin abin da yake rashin kenan. Kin san shi so iya yiwuwa baya ɓoyuwa. Tun daga labarin da kika bani na fahimci Mansur na son ki, amma ba zai sanar da ke bayyana ra'ayinsa akan ki ba, sai dai Zubaida ta yi miki rashin mutunci sannan yayi amfani da damar da ke tuntuɓe zancen kaɗan ya jira, sai kuma kika ƙi faɗawa Zubaida. Kiga kamar mai neman kuka ne aka jefe da kan kanshin awaki." Fatima ta ɗan lumshe ido.
Idanun kana tace, "To gaskiya kalmar da ya furta tayi min tsauri da yawa, shiyasa na bari musu gidan don inda yaƙinin wata hukuncin da ya yanke zai iya kawo ruɗani rigingimu a cikin danginsa, tunda sun san ni ɗin ba kowa bace face mai neman mafaka a ƙarƙashin inuwarsu. Kinga za su iya tuntuna Mansur yafi ƙarfin auren mace mai rangwame gata, musamman idan ya la'akari da yadda yake tashin kuɗi, domin shi ɗin masu kuɗi ne dangantarsa ɗan usuli, saɓanin da ni bani da kowa bani da kowa, kinga kuwa ban cancanci zamo matar da shi ba." Fadila ta girgiza kai. "Kar wannan ya dame ki, tunda Mansur ne son ki ne son ace kin zama kin aure shi don kin rama mai ɗimbin halaccin da yayi miki. Babu shakka Mansur ya cika ɗan halak kuma abin da kowa zai iya, tunda duk farko bai san ki ba, bai san ko wani ke ba, sai daga inda kika fito ba, duk haka bai ƙyamace ki ba, ya ɗaure ki ya kai ki gidansu ya ci gaba da kula da ke, sannan daga bisani ya ce zai aure ki. Gaskiya Mansur ya gama miki komai kuma shine masoyinki na haƙiƙa, shine ya kamaci zama mijinki auren ki, ko don kema ki kula da shi, ki kyautata mai kasance mai mace ke ƙwarai gare shi. Sannan ki daina maganar rashin gata, domin Allah shine gatan kowa, yana halin da kike ciki kuma shi ya san abin da ke ɓoyuwa a cikin ransa. Don haka addu'a kawai za mu ci gaba da yi, Allah ya bayyana iyayenki, Allah ya miki jagoranci na alkhairi." Fatima tace, "Amin, amma na aure shi to in yi yaya da fitinar danginsa?" "Babu ruwanki da danginsa, tunda ba shi zaki zauna kuma ba wanda zai aure, amma amince da ke yana son ki haka sai ki ƙyale shi suyi ta rigimar su na kaɗai rigimar uwa uba wa ta kashe a rigimar duniya da mai rai akai. Duk irin rigimun su suyi su gama, ba su isa su sake ki ba, balle su Hajiyar ƙaninsa suna son ki har suna da burin su maida ke makaranta. Kinga duk wanda ya ilimi da zamanin nan ya so gina miki rayuwa ne domin ki ko ina ki maida hankalinki akan karatu, zaki iya yin mataki na rayuwar da baki zata ba. Gaskiya Fati kin kyauta wauta da kika guji wa Mansur da ƴan uwan shi, domin ga dukkanin alamu taimakon su gare ki ba mai yankewa ba ne. Duk ban gamsu ba, amma daga labarin da kika bani na fahimci masu mutunci ne, masu karamci ne, masu tausayi da son taimako ne yasa suka yi miki riƙon mutunci. Na so ace yadda suka yi miki karamci kema kin auri Mansur, ko don kin nuna musu halaccin ki zauna da su zuciya ɗaya, ki share hawaye Zubaida, ki cigaba da kyautata mishi kamar yadda su ma suke kyautata miki. Gaskiya Mansur bai cancanci ki yi mai haka ba. Ina miki muhimmiyar da nuna miki ƙauna." Fatima da ɗan nusa tace, "Kada ki ga laifi Fadila, wannan gudun da na yi ba ni da niyyar wulaƙanci ba, na yi ne don na ƙwatar wa kaina ƴanci daga wulaƙancin Zubaida tayi min. Idan har na ci gaba da zama a gidan ban san abin da zai biyo baya ba, tunda Mansur ya saki matarsa a kaina na san rigima ba ƙarama ba, akwai babbar rigima a kwance, tunda danginsa ba so na dama zamana a gidan ya tsone musu ido, balle su ji abin da ya faru da Zubaida a dalilina. Kema kin san ba za su bar ni na zauna lafiya ba. Cin mutunci da gore-gore nayi ta gani kenan. Haka zai iya jefa mutanen gidan cikin tashin hankali, domin na tabbatar Mansur da ƙaninsa ba za su gani a cikin mutunci su ƙyale ba, sai dai kullum ayi ta ɗauki ba daɗi tsakanina da dangin mahaifinsu, wanda ni kuma bazan so faruwa haka ba. Gudun abin da zai biyo baya ne yasa na bar gidan, kuma tunda Zubaida tayi mini gorin rashin iyaye sai na ji tamkar ta tozartar da ni akan abin da na shagala da shi, wato na tashi haƙƙi na nemi dangina da iyayena da na saki jiki sosai a gidan, ɗauka mutanen da ke tamkar ƴan uwana na jini. Ita kuwa Hajiya ganinta nake tamkar mahaifiyata, har mantawa take da gida aka haife ni ba, don kowa ya ga irin karamcin da suka yi min sai asaran ni ɗan jinin su ce. To amma tun daga lokacin da Zubaida tayi min gori na fahimci ko na ci gaba da zama kawai mutane ƴan hana ruwa gudu da za su ci gaba da goranta min ke jin kamar dalilin da suka sa na bar gidan su Mansur na gwammace na tashi domin neman iyayena da dangina. Fadila ta a hankali. Eh to kema kina da hanzari, kin kawo dalilin ki na barin gida, to amma ni fa har yanzu abu biyu nake miki kwaɗayin a tare da mutanen. Na farko, suna son gina miki rayuwa tunda suka ƙoƙarin maida ke makaranta domin samun ilimi. Ilimi nan kuwa za su baki shine zaman wani babban jigo a rayuwarki. Sai dai abu na biyu, auren ki da Mansur yake son yi, samun masoyi kamar sa zai iya wuya, tunda tsakanin ku ƙauna ce daga inda ba don wani abu ba. Fatima ta ɗan yi murmushi. Ki share batun aure tsakanina da Mansur, domin tunda na gani ɗan Tsinci cewa bani da iyaye, ban taɓa kawo aure a raina ba. Har kullum burina ɗaya, na nemi iyayena ko da bazan gansu. Zan yi ta neman su har sai na daina numfashi, amma ina sa ran komai daren daɗewa zan sadu da iyayena, shi yasa ƙaimi in ta neman su. Fadila tace, to Allah ya sa mu dace mu zamo ta addu'ar da zaki yarda da shawarar da zan sai ki zauna tukunna mu nemi sahihin hanyar neman su a nan kafin ki tafi garin Jos. Amma muna da hanyar da za mu yi cigiyar, tunda ko kin je can baki da wata hujja ko ƙwaƙƙwaran shaidar da zaki nuna wajen cigiyar su. Fatima ta ɗan dubi bayan na faɗa miki abin da Mama Haila ta faɗa kafin ta mutu. Ƙwarai duk na ji abin da kika ce, amma zaki bani haɗin kai sai ki zauna kamar watanni 2. Mu maza cigiyar kafafen yaɗa labarai kamar daga gidajen rediyo, talabijin zuwa gidan jarida. Idan muka yi sa'a sai kiga an dace, kuma zan manta da shekaru baya ba wani ya taɓa bawa cigiya a gidan rediyo Kano wanda ya ci iyayen gidan sun tsince shi tun yana jariri, shine da ya girma yake cigiyar iyayensa na ainihi. Wannan abin mamaki, ba a fi sati ba sai ga iyayen nasa sun bayyana. To balle ke da muka sanarwa za mu faɗa adadin shekarun da aka tsince ki, kuma za mu kin ɓata ne yayin wani ɗan ƙabilancin da ya karɓe a garin Jos. Idan muka yi kyakkyawan bayani da kwatance, da mamaki iyayenki sun gani su ake nema, tunda sun san haka ta faru da su. Fatima tana tunanin abin da Fadila ta faɗa. Kuma Fatima, kar muyi jayayya da ke, kurum ki yarda da shawarar ki bani kaɗai ke, Allah zai shige mana gaba. Fatima nisa, shikenan Fadila, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Sai dai kuma me ki cewa masu gidan, don tun farko baki ban ji kin faɗa musu gaskiya ba. Ta yarda, kada ki wannan ya dame ki, mai gidan ne ina da cikakken wajen yayana, kuma ina da ikon kawo duk wanda na ga dama ya zauna, babu mai cewa da ni. Abinda yayana baya so kawai yawace yawace da kuma hulɗa da mutanen banza. Yafi son gani mutuncin kirki, yace in zan ya ƙawa na dinga yi da yaran kirki masu mutunci. Yasa na ce iyayena bana ƙawa sai da wadda ta dace da ni, ko a makaranta sai na cancanci kafin hulɗa da mutane, saboda gargaɗin da yayana yake yawan yi min akan na bi rayuwa sannu. Anti ma kullum tana jan hankali akan harkar rayuwa, tana ce min na bi duniya sannu hankali. Kin san yanzu suna madadin iyayena, tunda iyayena sun rasu. Yayana yana sona, yana son ganin farin ciki na, tunda riƙo na ya koma hannunsu bai taɓa ɓata min, ban san ma ya takura min. Taƙaice dai shi nasiha, idan na yi abu daidai ba zai taɓa ɓata lokaci yana yi min nasiha, yana jan hankali akan rashin rayuwa. Haka ma ta mutuniyar kirki, tana da ƙauna sosai, bata taɓa raina min ƴanci ba. Muna zaman mutunci da girman juna, akwai fahimtar juna tsakanin mu. Ki kwantar da hankalinki, zaman ki a gidan nan babu matsala. Zan ci ne zan zauna saboda kina son yin karatu a garin nan. Zan so yi murna da ziyartar kawo min duk da wanda ya zo gun suna kyautata mishi. Zan so domin na tabbatar ko ƙarin gajiya babu mai wulaƙanta shi balle mutum ɗan adam. Fatima ta yi ƙasa tana sauraron bayanin Fadila, kuma tabbas ta gamsu da bayanin har ta ji take hankalinta ya kwanta da gidan, domin ta daɗe da sanin Fadila cikakkiyar ƴar gata ce a wajen yayanta. Babu abin da ta nema ta rasa a rayuwarta. Gashi matsalar attajiri ne, yana ganin ganshi naira tun daga yanayin ƙirar gidan kasan naira ta zauna. Amma da yake Fadila irin ƴan matan nan ne girman kai da ɗagawa, in ka ga yadda take rayuwa a makaranta ba ka ce sun mallaki irin wannan dukiya ba. Sai dai ita bata da kowa harka ba, sai dai da wanda ta san ya abin da yake ko wadda zata isa, wadda ta san ciwon kanta. Shi yasa mutum amincin sa ya ƙullu tsakanin Fadila da Fati, don tun farko shigarsa makaranta ta lura Fatima tana da ƙwazo da kuma ƙwaƙwalwa, duk ɗaukar karatun shi yasa ta nace sai dai suyi ƙawance, kuma har yanzu bata taɓa yin ƙawar da jinin su ya haɗu kamar Fatima ba. Shi yasa ta shiga damuwa sosai bayan sun gama makaranta, yayin da ta cigiyar Fati duk da wajen da take zata zauna bata samu ba, saboda bata son alƙawarsu ta yanke. Daga haka dai mu'amalar Fati ta kamar wani darasi ne ka ilimi, domin kuma ni Fati abin kwaikwayo ne, kaga halayenta da ɗabi'unta zuwa yadda take gudanar da komai nata a rayuwa. Mansur da Hajiya suna zaune a falo suna tattauna game da ɓatan Fati. Nazir yayi sallama ya shigo jikin sanye. Mansur ya ɗaga kai yana kallon ta yayin da yayi dai kai ma ka dawo ba nasara ko ya gyaɗa masa kai kawai ya nemi waje ya zauna. Hajiya cike da damuwa tace, kai jama'a, wannan yarinya me ina ta shiga cikin duniyar nan ta Maliki Yawmiddin? Anya an yi min har an gaji anya ko ba sace ta aka yi ba? Mansur yayi Dariya. Kada ki ɗau haƙƙin ɓarayi, babu wanda ya sace ta, ta fice ta yi niyya ta tafi kanta. Aliyu da yake kishingiɗe a gefe ya tashi zaune ya ce, ni har na fara gajiya da fita neman nan, don yau babu inda ƙafata bata taka ba da hukumomi hisabi babu nasarwa kanta. Mansur ya dube shi, ya kamata ka huta haka nan tunda duk mun ba da cigiyar ƙofofin yaɗa, sai dai mu jira mu ga abin da zai biyo baya. Ina son daga gobe ka koma makaranta, ka san karatun ka baya buƙatar wasa, yau kwana 3 kenan baka latti lecture school ba. Murna daga gobe za mu koma wuraren aiki, mu bar wa Allah ikonsa. In Allah ya nufa zaman ta bai ƙare a gidan ba, za ku ga ta dawo ta zauna tare da mu. Nazir ya nisa, ina dole mu ɗau haƙuri game da tafiyar Fati. Yau na gamu da bayanin da ɗan makoshin mu yayi tashar Unguwa Uku, gaba ɗaya suka tattara hankalinsu gare ni. Ya ci gaba da, na ji hoton Fati na tasha, na nuna wa shugaban ƴan ɗin, sai da ya tara su duk ya tambaye su. Nan take ɗaya daga cikin su ya ba da bayani ta ba a tashar, amma bata samu motar farko ba saboda ta riga ta cika, sai da ta sauya shawarar tafiya wata tasha, don ya tabbatar min ba motar ta biyu ta shiga ba. Tunda yayi min wannan bayanin na yanke ƙaunar da dawowa gidan nan. Falo yayi tsit da alamun kowa ya shiga zulumi. Mansur ya fi kowa shiga zulumi kar dai Fati ta nemi danginta ta tafi garin Jos, sai ya katse mishi shiru cewa, to kai dai Fati daga Jos ta fito, idan ba haka ba me zata yi a garin Jos? Nazir ya bana jin ƴar asalin Jos ce, domin na faɗa muku na taɓa ganin wadda ta santa, kuma a garin Kano suka san juna. Mansur, kawai ku rabu da ni, ita haka tayi niyya, shiyasa ta yanke wa kanta hukunci. Ni dai dama ina yaƙinin ta gaji da zama da mu, shiyasa ta yanke ba mu san mu haƙura mu ƙyale ta domin Hajiya ta dame sa cigiyar nan ba, don haka babu abin ban sa tunda mu muka ce ta tafi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku cigaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.